Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa tamu ta alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun kuma dawowa wannan makaranta tamu, ko kuma in ce muku a wannan tasha tamu mai albarka. So muna dai daɗa nuna muku waɗannan abubuwa dangane da yanayin al'amura domin samun sauƙi na rayuwa. Wannan abu muna yin shi ne domin Allah, domin kuma mu faɗakar da mutane waɗanda a hankulansu suka koma wani guri. Yanayi da wahalar rayuwa ya sa mutane da yawa sun caccanza kuma sun ɗauki abubuwa na rashin daɗi. To, abin da muke daɗa nuna muku a har kullum shine ita rayuwa, na farko imani da Allah yana daga cikin ginshiƙan musulunci. To dole ne kai imani da Allah akan abin da Allah ya ce a yi. To na biyu kuma, waɗannan taurari da muke faɗa muku, taurari wanda suke daga Shimlo zuwa Hutu, ma'ana guda 12. Da kai da ke da shi da yaro da babba da aljani da dukkanin wani abin halitta, taurarinsa suna cikin waɗannan. Kuma kowanne tauraro akwai kalar abin da yake so, akwai abin da baya so. Shi yasa za ka ga kai ka jawo mutum kan aiki ko kan sana'a ko kan wata harka, sannan yanzu ya zo ya kasance shi kai ka jawo shi amma ya zama mai gidanka. To shi burjin shi ne, kai kuma abin ba burjinka ba ne. Kaga dole a samu matsala. Sannan kin jawo ta gurin saurayinki ko gurin mai gidanki ko gurin, ba dai na ƙarasa ba. Ta zo kuma ta zamo miki ƙarfen ƙafa. Sabida me? Sabida shi da ita burjinsu ɗaya. Ke da ita ko ba burjinku ba ne. Yasa yake janyo wata gurin mai gidanki, kin kawo don ta ɗan dinga mai goge-gogen takalmi, nan gaba sai kiga kuma ta zama ke ma ta zama mai gidanki. Saboda ita da shi burjinsu ɗaya. To duk irin waɗannan abubuwan suna ƙara taimakawa tafiya, ba wai rage aiki ba wai mutum ma yakan sa kanshi ya je wata ƙasa ya je ya course na sama da shekara 6. Ga ɗan ƙaramin course wanda zai amfane ka, ka bar shi a cikin taurarinka. Akwai course ɗin ma da zaka je kai ta bai shafi taurarinka ba, ko kayi ba za ka samu aiki ba, saboda baka karanta abin da ya dace da kai ba. To saboda haka ba wai muna challenging ba ne, muna ɗan fito da su ne don sama wa rayuwar mu sauƙi gabaki ɗaya. To muna kan wannan tauraruwa ta Sauru. Ita wannan Sauru, jama'a, ina ta gaigaya muku, ita ce daga cikin jerin taurari guda 12, ita ce ta biyu. Na farko dama ita gidan dukiya ce, kuma dukkan mutumin da yake da wannan tauraruwa za ka samu mutum ne wanda yake bai cika damuwa da mutane ba. Kuma mutum ne wanda su yawan surutu ba ya dame shi ba ne, kuma yana da yawan zama a guri guda. Za ka ga bai cika son ma shiga mutane ba. Irin mutanen nan da za ka gan su kuma komai careless haka. Ka gane? Yawwa, to saboda haka su wannan komai nasu haka yake. To muna lissafi dangane da abubuwan sana'o'insu. Sannan kuma kar ku manta, masu wannan tauraruwa ta Sauru suna yin sana'a kala-kala, mun gaggaya muku kalolin sana'o'insu. To akwai abubuwan da ba sa so, akwai abubuwan da burjinsu baya ɗauka. Sannan kuma kada ku manta, shi mai wannan taurari shine gidan dukiya ta duk duniya. Duk wata dukiya a gidan biyu ake samun ta, kuma a gidan biyu ake rasa ta, a gidan biyu ake fuskantar sa. Kuma na faɗa muku mutane ne in suka samu mulki suna da nasara saboda haƙurinsu da bin kowa a hankali sai sun gano yadda za su zauna da shi lafiya. Sannan a cikin abubuwan da ba sa yi, na faɗa muku na farko akwai abubuwa daban-daban. Yauwa, mun gaya muku a cikin ne da za mu lissafa ɗaya daga ciki. Dama kuna bibiyan mu akan abubuwan da muke ta faɗi. Dama mun gaya muku cikin 30 za mu ɗan tsakuro muku. To mun gaya muku wasu daga ciki a cikin yau, mun gaya muku kuma mai tauraruwan a Sauru to baya siyasa. In yi siyasa zai zama baya da fahimta a cikinta, kuma in ya mulki mutane ba za a ji daɗin mulkinsa ba. Amma mutum ne kuma wanda yake ya iya zama da mutane kuma ya iya rayuwa da jama'a. To sannan kuma yana da haƙuri, mun gaya muku. To na biyunsu kuma kada ya yi abin da ya shafi sai da jarida, irin sana'un jarida da ake yi haka. Kuma haka ko da makaranta yake, kar ya karanci abin da ya shafi kwas ɗin zane. To lalle in ya karanci waɗannan abin da ya shafi zane, to ba fa zai nasara ba, kuma ba zai gane kan gadon inda abubuwan shi suka dosa ba. Haka kuma duk wani abu da ya shafi wanki ko wanke-wanke ko irin wanki da guga ko wankin hula, to domin kar ka ce wai a'a she mai kuɗi ko talaka, kowanne burjin shi na iya kamawa haka. Ba wai sai ka biyo ta hannunmu ba, kowa yana da malaminsa a ɓoye ko a fili, ko kuma kowa ma malamin kansa ne. To ya kamata ka bibiyi taurarinka ka san wanne iri, saboda samawa kanka sauƙi dangane da irin waɗannan abubuwan da ba a so. Saboda haka.
Kar ya irin waɗannan. Kuma su mutane ne waɗanda suna son mace wacce take ta iya ado kuma ta iya kwalliya, kuma suna son mace wacce take lallai mai kuɗi, kuma sukan iya auren mace don dukiyarta. Haka ita ma mace mai wannan burjin takan iya auren namiji don dukiyarsa, sai dai mutane ne wanda ba su son tsawa, ba su son hayaniya. Sai da haka za mu ɗan dakata a nan saboda masu sauraron mu abin kada ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu, su dinga bibiyan mu a hankali, saboda kowa yakan ƙoƙari ya san ga burjinsa, kar ya zama muna cika abin yadda wasu ba su ganewa. Ku dai ta haƙuri da mu, har yanzu muna cikin burji na biyu zuwa 12, ɗaya bayan ɗaya za mu dinga kawo muku isa, za mu dinga kawo muku su insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da sauraron mu kuma ku ta mana haƙuri da afuwa. Assalamu alaikum.